Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 21. A hankali fa rayuwa ke tafiya, kwanaki na shuɗewa zuwa makonni. Abu da yawa ya faru a cikin watannin nan, kamar zuwan daɗin Amina da zuwan Adda Rahama da Saminu da Raihana da Mudassar da Warisu. Kasuwancin Saifuddin yana ta haɓaka ga amintattun ma'aikata da ya samu bisa jagorancin Ahmad da su Mudassir. Yanzu Ahmad shi iya duke Saifuddin tashi ta kanshi yake juyawa, kuma alhamdulillah kasuwancin ba sai gaba gaba. Yau watan Saifuddin 11 cif a ƙasar Indiya. Hayatuddin ne zaune a gefen Saifuddin da ke kwance, bisa dukkan alamu bacci yake yi. Shi kuwa Hayatuddin waya yake da ummin shi. Shi yasa bai lura da Saifuddin da ya miƙa tare da buɗe idanuwan shi. Ido ya zuba wa ƙanin nashi da yake waya na ta zuba sakalci wa ummin nasu. Wani da nauyin numfashi ya furzar tare da motsa ƙugun shi, sai kuma ya saurin juyawa da gingine. Wani sabon lamari ne yana dara mishi cikin ƙashin bayan shi, wanda kusan wata ɗaya kenan yake jin abin. Ido ya rintse tare da ɗago kafaɗin shi. Kamar almara sai gashi ya ɗago kafaɗin shi har zuwa ƙugun shi. Wani irin zafi ya je na ratsa shi, sai kuma ya tauna lips ɗin shi kai biyu. Sannan ya yunkura da ƙarfi, sai gashi a zaune da bas bisa duwawun shi, zama kuma na gam da gam. Daidai lokacin Ummi ke cewa Hayatuddin, har yanzu bacci yake yi ne? A hankali ya juyo kan shi, daidai lokacin kuma Saifuddin ya muskuta tare da gyara zaman shi daren bisa tsakiyar gadon. Cikin tsananin kaduwa da farin ciki da al'ajabi, Hayatuddin ya cilla shi can gefe tare da kurma wani irin firgitaccen ihu da tsalle tare. Ummi har Saifuddin ya tashi ya zauna da kanshi. Sai kuma sakin wani hargitsatsen ihun da ya sa Saifuddin jin kunnuwan shi sun ba da wani sassanyen sautin kiwu. Daga nan kuma sai kuma jin shu. A hankali abin yake yi a kunnuwan nashi. Ido ya zuba wa Hayatuddin wanda ya kware baki da iya ƙarfi shi yana rafkawa Dr. Adnan kira. Dr. Adnan, Dr. Adnan, Doctor anan. A cikin gidan Najeriya ko cikin GRA, Zaliya ce ta fito cikin falon baban malam fuska ta cike da hawaye. Kai tsaye parking lot ɗinsu ta nufa. Tana zuwa wurin Rabil na sako kai cikin gidan nasu. Da sauri ta shiga cikin motar da gudu ta fita daga cikin gidan. Ganin haka shi ma Rabil ya bi bayan ta. Babu inda suka tsaya sai cikin gidan Maryam. Tana isa shi ma yana isa, kusan a tare suka fito daga cikin motocin nasu. Da sauri nufi inda take fuska cike da tsantsar kulawa, murya a hargitse ya ce, "Wannan wani irin ganganci ne yake da ranki? So yake ki fasa min zuciyata ne?" Hannu ta sa ta sharce hawayenta, yayin da tunuwa suka biyo layin waɗanda ta goge. Cikin raunin murya ta ce, "Me yasa haka? Rabil, me yasa zaka yi min haka? Me yasa zaka tura iyayenka wurin babu malam bayan ka san yadda nake fuskantar takura a gida? Me yasa zaka yi min haka? Ni nace ka tura iyayenka gidanmu?" Ƙara matsuwa ya gabanta cikin fitar sa sanyin numfashi ya limshe ido tare da buɗe su kana ya ce, "Saboda ina son ki, kin kuma sani ina son ki, amma kika nuna kamar baki sani ba. Kin bani soyayya kina ta ɗawainiya da ni. Na rasa sukuni, ban da zaɓin da ya wuce dole in sanya iyayenmu cikin zancen mu. Zaliya, kin sani fa, kin san halina, kin san tarbiyyata, kin san komai nawa. To me yasa kike guje min? Me yasa kike son nisanta mu?" Cikin tsananin ƙunar rai ta ce, "Saboda bana son ka, ba zan aure ka ba, kai ba abokin rayuwata ba ne." Idan shi ya rintse da ƙarfi tare da buɗe su kana ya ce, "Ni dai ina son ki, kuma dole in sa iyayenmu cikin magana in dai ba so ki in mutu ba." A hasale ta ce, "Sai me? Ka mutu din mana, na ce ba na son ka, na tsane ka, ba zan aure ka ba." Ta ƙarshe magana hawayen na ci gaba da zubowa. Jin wani azababban fargaba ne ya sa shi jingina jikin motar, don jin alamun zai iya faɗuwa. A hankali ya ce, "To me yasa? Me aibu na?" Da sauri ta ce, "Auren ne ba zan yi ba, ko akwai dole ne?" Tana faɗin haka ta cikin gida. Da sauri ya sha gabanta tare da cewa, "Baki isa ba, insha Allah sai na aure ki, sai na zama mijinki." Wani irin zafi ta ji kalamansa na gasa zuciyarta. Cikin hasala ta dago hannu ta yarfa mishi mari tare da ture shi gefe, ta wuce ta cikin gidan. Ya Aminu ko yana sama yana ji da ganin duk abin da suke yi. Ganin ta zuba wa Rabil mari ne ya sa shi saukowa ya nufi falon ƙasa da tsananin sauri, har yana taka step ɗin bibbiyu uku uku don azabar zuciya da zafin rai. Tabbas yanzu ya yadda muddin aka bazaliya za ta yi abin da daga dama. Tana isowa falo yana saukowa, da sauri ta tsaya tare da zaro ido ganin ya nufi ta gadan-gadan. Yana isa inda take ware tafin hannun shi cikin zafin rai fara yarfa mata wasu gigitattun tagwayen marika da suka sa ta ganin taurari suna yawo. Kana kunnen ta ya ba da sautin kawu. Kafin ta dawo daga gigicewar da ta shiga, ta kuma jin wasu tsinannun marika da suka sa ta cilla wani irin zazzafan ƙara mai gigita duk wanda ya ji ta. "Wayyo Maryam, ya Aminu zai kashe ni." Shi ko Aminu cikin haki ya ci gaba da yarfa mata mari yana mai cewa, "Ai gwara ki mutu kowa ya huta tunda fanɗarewa kike son ki. Yanzu kin fi ƙarfin mata sai maza. Ashe har kin kai matsayin da zaki ɗaga hannun ki mari ɗa namiji dan ya ce yana son ki." Rabil ko tunda ta kwaɗa mishi mari ya sunkuyar da kanshi ƙasa. Sai da ta saki ihun ne saurin kutsa kai cikin gidan. Maryam kuma tana isuwa falo sai ta koma gefe ta zuba musu ido. Rabil din ne ya ƙarfin halin kamo hannun ya Aminu tare da cewa, "Dan Allah, dan darajar iyaye mu kai haƙuri ya Aminu. Mu bi ta a hankali please, kada ka dake ta." Ita kam Zaliha ta tafi bedroom din Maryam a guje, tana shiga ta yi faɗuwar yan bori bisa gadon, kana ta saki wani marayan kuka. Shi ko ya Aminu bisa kujera ya zauna tare da nuna Rabil kujera alamin ya zauna. Bayan sun zauna da ya kalli Rabil cikin sanyi da tafasar zuciya ya ce, "Rabil, ka yi haƙuri da abin da Zaliha ta yi maka. Insha Allah da kanka ba za ta sake gigin marin wani ɗa namiji ba." Cikin sanyi Rabil ya ce, "Ba komai ya Aminu, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Amin Amin ya ce, kana yi wa Rabil rakiya har bakin gate. Ita ko Maryam ganin mijin nata ya fita ne yasa ta juya a hankali ta bayan kanwar tata. Tana shiga ta mai da ƙofar ta rufe. Da sauri ta haura kan gadon cikin tausayawa ta ce, "Zaliha, ki yi haƙuri ki shiru, kukan ya isa haka please. Kin ga Iman ma ya fara kuka."
A hankali ta murgino tare da kife kanta kan cinye Maryam cikin tsananin kuka ta ce, Ravil ne ya tura iyayensa wurin Baba Malam, wai suna neman izinin zance. Yau tun da safe ya aika ya Habu ya kira ni, ina shiga ya hauni da faɗa. Wai zan mai da shi mutumin banza, ya za a in ta turo mishi dattawan mutane. A ƙarshe ce dole cikin manema na in fiddo gani ko shi ya zaɓa min. Ya ce min wai kaffa in ga yayi shiru, yana sana ka'idar da ya bani saura wata ɗaya. Numfashi ta sauƙi a hankali ta ce, to ke Zaliha, auren ne ba kya so? Cikin shesheka da muryar tausayi ta ce, a'a, ni ban ce ba na son aure ba. Cikin kula ta ce, to baki da masoya ne? Still hawaye na zuba ta ce, ina da su amma ni ba na son su. Gyara zaman ta tare da cewa, to wa kike so? Gyara zaman ta tare da cewa, to wa kike so? Hannunta ta sa duka biyu ta matse kanta da ƙarfi cikin rauni da tashin hankali. Dan a duniya ta san wannan amsa ita ce tafi komai wahal da ita. Adda Maryam, ya kike min tambaya kamar baki san komai akan shi ba? Cikin son cire mata wannan tunanin Maryam ta ce, shi waye din kenan? Kai ta jujjuya kana ta ce, shi nake so, shi ne farin cikin rayuwata. In dai ba shi ne ce baya suna ba, to ba zan auri kowa ba. Ya sadaukar da rayuwar shi a kaina, ya kare ni a lokacin da na fi tsananin buƙatar neman kariya. Ya zama garkuwata, ya tsare min kimata, ya ba da ranshi da lafiyar shi a kaina. Sai kuma ta tashi zaune ta riƙo hannayen yayar tata cikin zub da ƙwallon, murya na rawa ta ce, ina son shi, wallahi ina son shi, ba zan iya son wani ɗa namiji in ba shi ba. Cikin kaɗuwa Maryam ta ce, wai waye ne? Da ƙarfi ta ce, ban sani ba. Cikin mamaki Maryam ta zaro ido waje kana ta ce, me sunan shi? Ina gidansu yake? Me sana'arsa? Nan ma kuka ta sa tare da cewa ban sani ba. Zuwa yanzu abin ya fara bawa Maryam tsoro, cikin tsoro ta ce, to ina yake? Da ƙarfi ta sa hannunta tana dukan kanta tare da cewa, ban san shi ba, bai san ni ba, ban san a ina yake ba, ban san sunan shi ba. Daga sau ɗayan da na taɓa ganin shi nan ma gabanin magariba ne, ban sake ganin shi ba. Dan ta ƙara bawa Maryam labarin haɗuwarta da Dalla da yadda Saifuddin ya taimake ta. Dan gani yadda Maryam ta nuna mata kamar bata gane waye take nufi ba. Ta ƙara shi magana cikin tsananin kuka ta ce, ban san ina zan sake ganin sa ba. Ina son shi, shine nake so ya zama mijina. Wallahi in ban aure shi ba, ba zan yi aure ba. Wallahi in ban sake ganin shi ba, zan haukace. Tsoro ne mai tsanani ya rufe Maryam. Cikin zub da hawaye muryarta a sanyaye ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaliha, ko dai kin yi gamo ne, ko dai aljini ne ba mutum ba? Da sauri ta durƙusa a gaban yayarta ta cikin kiɗima da jujjuya kai ta ce, mutum ne shi kamar ni, wallahi ba aljini ba ne, shi ma ɗan adam ne. Na tabbata da aljini ne da ya sake zo min ko da a mafarki ne. Ni tsoro na ban san wani hali yake ciki ba, yana lafiya ko sun illata shi. Wani da nauyin ajiyar zuciya Maryam ta sauke, sannan ta sa hannu ta share hawayenta, kana ta share wa Zaliha nata. Cikin fuskanta da kyau a hankali ta ce, wannan zancen naki ba a ce da shi gaibu ba, domin tatsuniya ce mai zaman kanta, zance ne da hankali ba zai kama ba. Zaliha, ki yadda aljini ne ya taimaka miki, in ko mutum ne ya mutu. Wani irin zabura ta tare da rushewa da kuka tana jujjuya kai tare da yarfa hannuwa take cewa, bai mutu ba, yana raye, mutum ne ba aljini ba, ki gane mana. Ina jin shi a cikin duk wani bugun da zuciya ta ke yi. Gani da ta gigice ne sa Maryam cewa, na gane, mutum ne kuma yana raye. Jin haka sai ta koma ta kwanta da ciki tana ci gaba da kuka. Ita kuwa Maryam da sauri ta duro daga kan gadon, ganin ya Aminu na tsaye a bakin ƙofa. Bisa dukkan alamu ya ji duk abin da suka yi. Tana isa inda yake kawai sai ta faɗa jikin shi tare da sakin sassanyen kuka. Da sauri ya lalubo ta, dan a duniya Aminu duk zafinsa baya son abin da zai taɓa mishi salihan matar shi, mai tarin haƙuri da biyayya. Falo ya fito da ita inda ya rungume ta da kyau a jikin shi. Jin haka ya sa raunin ta ƙaruwa, cikin rawar murya take cewa, shikenan ya Aminu, Zaliha ta yi gamo, aljini ya shiga jikinta zai haukata min kanwata. Ya Aminu, kai mata ruƙiya kada ya haukata ta. Ganin sosai take kukan ne ya sa shi ɗago kanta, bakin sa ya haɗe wuri ɗaya. Wani zazzafin kisa yake mata wanda ya sa dole ta yi shiru. Har sai da ya ga ta nutsu kana ya janyo ta suka zauna kan kujera. Tafin hannun shi yasa yana share mata hawaye tare da cewa, I'm so sorry my happiness. Ki yi shiru, ba abin da zai sami ta sai alkhairi, ki daina kuka. Zan mata duk abin da yake so, kin ji ko Umma Aiman? Kanta ta gida mishi alamun gamsuwa. Duk da haka bai bar ta ba sai da ya sama mata cikakkiyar nutsuwa. Ita kuwa Zaliha ta nuna baccin kuka ya kwashe ta. Shi kuwa Ravil ko da ya je ofis ya kasa samun sukuni, sai sakonnin ban haƙuri yake ta tura mata. India, Mumbai. A guje nurses da doctors suka shigo ɗakin da Saifuddin ke ciki saboda ihu da kururuwar da Hayatuddin ke yi. Ihu yake yi yana tsalle tamkar yaro, kana yana yarfa hannu yana cewa, wayyo Allah na, yau farin ciki zai kashe ni. Wayyo ni Hayatuddin, wai zai taya ni farin ciki? Wayyo ummi na, yau ga Hamma Saifuddin ina a zaune ƙugun shi ya tashi. Ya zauna da kanshi ba tare da taimakon kowa ba. Wayyo Adda Rahama, Raihana, Raliya, dan uwan ya fara zama da kanshi. Ya Adnan, ya Ahmad, Baffa Ali, ina kuke? Sai kuma ya kan Hamman nashi wanda tuni likitoci sun zagaye shi, yayin da su ma duk fuskokin su cike da farin ciki. Wani irin sassan runguma yau Saifuddin, sai kuma ya fashe da wani irin kuka wanda daga ji kasan daga zuciyarsa kukan ke fitowa. Ganin haka yasa Saifuddin rungume shi da kyau tare da dan bubbuga bayan shi. Kana ya dago shi ya share mishi hawayen shi tare da yi mishi alamun shin irin godiyar da ya dace ke wa Allah kenan. Gana hakan ya sa shi yin sujudu shukur da sauri, wanda kafin ya dago daga sujjadar, tunda an tura gadon da Saifuddin ke kai an shigar shi wani daki na musamman. Ummi ko duk abin da Hayatuddin ke faɗi tana ji, lokaci ɗaya hawayen farin ciki ya rufe ta. Cikin tsananin farin ciki ta sanarwa Raliya abin da ta ji, rungume juna suka yi da tsananin farin ciki. Yau mako 2 kenan cif da fara tashin Saifuddin zaune, kuma alhamdulillah tuna an gama mishi duk wani abin da ya dace na sallamarsa, da sharaɗin duk bayan wata 6 zai zo a duba jikin shi. Tuna Hayatuddin ya gama musu dukkan shirin komawarsu da taimakon Dr. Malik Khan. Nan da kwana 2 jirgin su zai daga zuwa Najeriya.
A cikin asibitin, Saifuddin ne na kwance, shi ko Hayatuddin yana harhaɗa duk wani abu nasu domin gobe da asuba jirgin su zai tashi. A hankali ya zuba wa ɗan uwan nashi idanu, gani da jikin shi ke rawa kar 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 kamar mazari, idanun shi sun yi jajar. Gaba ɗaya jijiyoyin kanshi sun yi ruɗu-ruɗu, wani irin zufa ne ya yanko mishi a take. Da sauri matso gaban gadon cikin tsananin fargaba da tsoro. Murya a birkice Hayatuddin ya kanshi jiki na rawa. Sai kuma ya ɗibe ya tsaya wuri ɗaya, da yake ganin Hamman nashi na jujjuya mishi kai alamun kar ya matso shi. Idanu ya zuba mishi cikin kaɗuwa, sai kuma ya riƙa kame jikin shi, ganin Hamman nashi so yake ya durƙusa. Cikin ikon Allah kuma sai gashi durƙushen bisa tsakiyar gadon. Kusan a tare suke sauke numfashi. Daidai lokacin kuma Dr. Adnan da Dr. Malik Khan suka shigo. Samun shaka ya matuƙar sa su farin ciki. Nan take suka ƙara gwada shi, kana suka damƙa mishi takardar sallama da sharaɗin duk bayan watanni 6 zai zo. Nan Dr. Adnan ya ƙara inganta mishi durƙusan nasa. Washe gari bayan an yi da sallar asuba, Dr. Malik Khan ya zo ya ɗauke su da kanshi, ya kai su Hilton International Airport Mumbai. Bai bar airport ɗin ba sai da ya ga tashin jirgin su. Abuja kuwa, Amina ko yau satin ta biyu kenan tana neman Hayatuddin, ba ta samun shi a waya. Gaba ɗaya abin ya dame ta. Gashi yanzu ma ta kira layin baya tafiya. Kai tarau sai kana ta ce, "Allah ya sa dai lafiya. Sai an jima da yamma zan kuma gwadawa." Yau gidan Ummi a cike yake, Raihana mutanen Kedi ma tun jiya ta zo da Affan ɗinta. A drama kuwa ita ma yau sammako ta yi, haka ma Gugu Dada da Anti Mina. Faruk da Adam sai tsalle suke yau uncle ɗinsu za su dawo. Salisu ma ya kawo Saliman shi, gida ya kace mai da shirye-shiryen tarban Hamma Saifuddin. To al'amarin Zaliha fa ya girmama, domin har ruƙiyya sai da aka yi mata, don duk an ɗauka gamo tai. Shi ko baba malam ya sani sarai babu wani gamo. Ba iska a jikinta sai dai zallar iskanci, in ji kakarsa take faɗi. Maryam da Zahira kam su dai a dole Zaliha gamo tai. Ziyara ko da Zakiya da suke wajen Hajja Inna, su ma magana kakansu suka ba wa Amanna. Zaliha ba ta da wani iska sai zallar iskanci. Ya Ahmad ɗin tuku wanda kwanan da suka dawo Najeriya shi da matarsa, don watan su 7 a Istanbul. Kasancewarsa mai nutsuwa da haƙuri da ƙaunar ƙannen shi, suna dawo da kwana ɗaya taho Gombe. Shi yasa yau gaba ɗaya baba malam ya tara su. Ya jaddada musu cewa Zaliha fa tana da sauran dama na mako 2 ta fita miji cikin tarin masoyanta. In ko ta sake mako 2 ne ya cika bata tsere gwani ba, to tabbas shi zai mata zaɓi kuma ta kuka da kanta. Ko da aka tashi daga taron, bayan ya Ahmad ɗin ta fuska shiga falon mami, gaban shi ta durƙusa cikin zub da ƙwalla ta ce, "Ya Ahmad, ina son shi, bayan shi babu wanda nake so, don Allah ka ba baban malam haƙuri. Ya rufa min asiri kada ya raba ni da shi." Hannun ta ya jawo ya ajiye a gefen shi cikin nutsuwarsa ya ce, "Kin san a duniya ba mu da kamar babu malam ko Zaliha?" Kai ta gida mishi alamar e. Shi ko cikin sanyin yanayin shi ya ci gaba da cewa, "Kin san waye shi aure na ni da Maryam da Ziyada da Habu? Ba ma iya jura ganin ɓacin ransa. Ba ma iya lamuntar duk wani abu da zai taɓa mana daraja da mutuncin mahaifinmu. Zaliha, ko da na ce miki ina tare da ke na miki ƙarya. Zancen gaskiya bayan ba malam da ya Amina nake. Babu yadda za a yi ki ta zaman jiran gaibu. Abin da ni gani ma nake aljani ne. To ta ya za mu lamunci ki zauna zaman jiran shi? Kawai dolen ki dolen dole ne ki zaɓi ɗaya daga cikin masoyanki. Ko Abdulsalam ko manajan ku ko Rabil ko kuma wannan abokin nawa Al'amin wanda ya ta nace miki zuwanki Abuja wancan shekarar. In kuma kin ki tsaye da gwani da kanki, to wallahi Allah kinan ba malam zai zaɓa miki a cikin su." Kife kanta ta yi aka faɗe shi tare da sakin da ƙasashen kuka tare da cewa, "Na shiga uku na, wallahi ya Ahmad ina san shi." Shigo ya Aminu ne ya sa ta miƙe da sauri ta wuce side ɗinsu. Kai tsaye bedroom ɗin mama ta wuce, bisa gado ta faɗa tana kuka. Cikin takeici maman ta harare ta tare da jan dogon tsaki kana ta ce, "Shirman banza kawai. Ni ina gaya miki wallahi ko ba ki san Abdulsalam sai ya aure ki. Yaro dan manya jikan sarakuna har zaki ta waina shi. Da me kika fi shi? Kyau ko asali ko gata? Ni dai ina gargaɗin ki kada ki bari malam ya miki zaɓin tumun dare. Yanda yau Maryam auren dole to ba zan lamunce miki haka ba. Shi yasa gwara ki bar batun wancan aljanin da ya taimake ki. Ki riƙe Abdulsalam ya fi miki. Wannan shine rana zafi inuwa ƙuna." Jin kalaman mama ne yasa ta miƙe ta koma ɗakin ta ta cigaba da koke-kokenta. Tafiya ta yi nisa a cikin sararin samaniya, kowa na harkar gaban shi. Autan Umma ko jin shi yake a takure. Hayat ne dan juyo kalli kyakkyawar matashiyar da ke gefen shi, wacce duniyar Kannywood ke ji da ita, wacce tauraron take harbawa a fagen rawa da waƙa. A hankali ya ce, "Asma'u Ahmad Matawalle." Sai kuma dan juyawa ya kalle ta a hankali ya ce, "Masha Allah, to ashe ma ta fi kyau a TV da nake ganin ta akan a zahiri." Ita kuwa Asma'u tunda ta shigo hankalin tana kan Saifuddin da ke riƙe da jarida. Kyakkyawan sajen shi ta zuba wa idanu babu ko kiftawa. Sai da ta kai mintuna 2 tana kallon sajen nashi. Sai kuma ta wani tattausan murmushi tare da cewa, "Wannan kamar Balarabe kuma kamar mara lafiya ne." Dan ta ga lokacin da Hayatuddin ya bashi magani ya sha. Ganin kamar suna magana ne yasa ta dan maida hankalin ta gefen su, amma cikin hikima ba za ma su yi zaton su take kallo ba. Da ƙarfi ta ajiye da nauyin ajiyar zuciya daidai lokacin da ta ga ya juyo fuskar sa ya fuskanci Hayatuddin. Ba zato ba tsammani ta ji bakin ta ya furta, "Masha Allah. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai da ya wannan halittar, kana ya wanzar da kwarjini a kanta." Gashin gidan shi ta zuba wa idanu, ji take tamkar ta kai yatsan ta manuniya kan zirin gidan tashi. Shi kuwa Hayatuddin cikin sangarcin da yake zuba wa ɗan uwan nashi ya kwaɓe fuska tare da cewa, "Hamma na gaji, wallahi tafiyan nan ta yi tsawo da yawa." A hankali ya lumshe idanu, wanda hakan ya ba su dama haɗe gashinsa ya kwanta lif bisa kwaminsu. Harshen shi ya ɗan zaro a hankali ya lashe jajayen labban shi. Dan shi yawan da ya shafa musu ne ya ba su damar sheƙi. Hannun shi ya sa ya jawo Hayatuddin ya manna shi da kafaɗar shi, kana ya fara ɗan bubbugawa alamun ya huta. Duk abin da suke yi idanunta na kansu, san bata lura da wayarta da ke zamewa ba, sai da ta ji sautin faɗuwar wayar, wanda ya jawo hankalin Hayatuddin.
Har ya riga ta sunkuya ya ɗauki wayar da ta faɗo a ɗan tsirin hanyar da ake wucewa. Wani lallausan murmushi ta yi mishi lokacin da ya mika mata wayar tare da cewa, "Kuɗin ki miliyan 1." Amsa wayar ta tare da cewa, "Kuɗin me fa?" Cikin yanayin shi na calakanci da yin wasa da kowa ya ce, "Kuɗin kalle min kyakkyawar fuska hamma na mana." Ita ma dariya dai cikin jin daɗi ta ce, "A ku ne dai za ku biya kuɗin darajar idanuwa na da suka kalle shi. Ladan jamin hankali da yi da kyakkyawan sajen shi." Ta ƙara shi magana da ɗan ƙarfi wajen ya ji ta ya juyo. Murmushi Hayatuddin ya tare da cewa, "Hayatuddin Muhammad Ahmad Dukku." Kai ta jinjina tare da yin Farida ita kana ta ce, "Sunan babba ake fara gabatarwa." Gane nufin ta yasa shi gyara zama tare da cewa, "Darajar mai sunan da sunan ya fi ƙarfin a ba da shi kyauta, har sai in an yi barar shi, to nan muna badawa sadakar shi." Sosai take jin daɗin hirarta da yaron mai ɗan karen surutu da iya sarrafa harshe. Fuska ta kwaɓe tare da cewa, "To ina bara, duk da na san shi ma da kanshi ai zai yi alfahari da hakan." Cikin taɓe baki ya ce, "No, shi ba kamar kowa ba ne, na tabbatar baki taɓa haɗuwa da irin shi ba kuma ba za ki taɓa ba. Tsadar muryar shi ya fi farashin tsadar ruwan sanyi a zazzafar Sahara." Hannu ta sa ta riƙe kanta tare da kai kallon ta jikin windows ɗin jikin jirgin, tana ganin yadda suke ratsa gajimare. A hankali ta ce, "Kana ji da yayan nan naka, jin da kake ruwar sunan shi." Murmushi mai kama da dariya kana ya ce, "Saifuddin Muhammad Ahmad Dukku." Wata sassanya a ce zuciya ta fesar tare da cewa, "Saifuddin, sunan ya dace da kyakkyawar halitta." Kai ya gida mata alamin ya san haka. Juyawa ta yi ta ɗan kalle shi kana ta ce, "Asma'u Ahmad Matawalle." Ya kai Hayatuddin ya tare da cewa, "Ni na sani, ai kule da fiyota ta fi sunan ki tsada da buya." Ido ta zuba mishi cikin wani yanayi mai wuyar fassara, sai kuma ta ce, "Yaushe kuka shiga India?" Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Last year." Da sauri ta ce, "Karatu kuke yi a can ne?" Kai jujjuya mata tare da manna kanshi a kafaɗa yayin nashi kana ya ce, "Jinya dai muka je." Cikin sanyi ta ce, "Ayya, waye mara lafiya?" Da hannu nuna mata Saifuddin wanda hankalin shi ke kan jarida hannun shi. Ita ko cikin mamaki ta tambaya, me yake damun shi? Hayatuddin a kusarkin zance ne fesa mata labarin ciwon hamman nashi. Tuna hawaye ke kwaranyewa bisa fuskar ta haɗa ɗan shekarta. Da sauri Hayatuddin ya ɗago kanshi tare da cewa, "Gaskiya dole ki ta cin kuɗin fim da wannan hawayen naki haka." Ina Hayatuddin fa ba zai gane ba, ba zai sanya ta ji Saifuddin a ranta ba. A hankali dai suka ci gaba da hira har suka yi musayan namba waya. Ta kafa ta tsare tana son ta kalli fuskar Saifuddin, amma ina, domin hankalin shi baya kansu. Gombe. Bayan ta tashi daga baccin sai ta dora daga inda ta tsaya. Ta yi kukan mai isarta tana yi, Maryam na taya ta. Zahira kuwa ita ce ta shiga kicin da mamansu. Bayan sun gama aikin lunch, Zahira ta kai na malam da ya Ahmad da ya Aminu, sai kuma ta zo ta ɗauki na mami ta kai mata. Ita kuma mama tana fitowa kicin kai tsaye ɗakin Zaliha ta shiga. A bakin gado ta zauna tare da juya ta fuskanci yaran nata. Cikin sanyi ta ce, "Zaliha." Kanta ta ɗago kana ta zuma mama jajayen idanunta. Hannunta ta kamo cikin yanayinta na fuskar basawa ta ce, "Me yasa kika zaɓi ki azabtar da kanki akan gaibu? Abin da baki da tabbaci akai. Menene ne kasan Abdulsalam? Me yasa ba za ki zaɓi inda za ki je ki huta ba? Me yasa kike son tayar min da hankali? Kin fa san halin babanku da kafiyar tsiya. Kin ga yadda ya min a auren Maryam. Kin ko sani ba zan lamunci a yi miki auren dole ba. Ko da hakan na nufin zan rabu da mahaifinku. Me yasa zaki ta sani gaba kina kuka? Kin ga yadda kika sa Maryam shiga tashin hankali." A hankali ta miƙe zaune kana ta share hawayenta sannan ta ce, "Please mama, ki yi wani abu mana. Banda in fito da zaɓi na a hankali. Ni ba na son Abdulsalam. Yana da ƙafafa da alfahari da kuɗi, yana jin kan shi wani ne." Kai ta jinjina tare da cewa, "A'a Zaliha, ki ma bar kushe Abdulsalam. Kada fa ki mance kanin aminiyata ne." A hankali Maryam ta ce, "To menene aibin Rafil?" Da sauri mama ta haɗe fuska tare da cewa, "Me kuma Rafil? Waye shi wannan yaro mai kama da gurgu yana tafiya yana ɗinge shi? Riki na musaki? Na, ai Rafil baya ma cikin layi. Yaron da shine gatan dangin su, babu wani fitaccen mai kuɗi a ahalin su." Cikin jin daɗin an yaki ce Rafil, Zaliha ta gyara zamanta. Ita kuwa Maryam cikin sanyin sauti ta ce, "Sanya gizo na riƙe babbar waya, yin karatu a ƙasar waje, shiga manyan motoci duk ba su ake bincikawa ba a neman aure a musulunci. Addinin shi da asalin shi, sana'arsa, nasabarsa su ne abin bincike mama." Wani dogon tsaki ta ja tare da hararan Maryam kana ta ce, "Kin san aini tubabbiya ce, gari kimin nasiha ƴan malamai." Da sauri ta fara jujjuya kanta cikin tattausan lafazi da biyayya ta ce, "Afuwan mama, ba haka nake nufi ba. Ki gafarce ni in furici na ya bata miki rai." Kai ta gida tare da cewa, "Na yafe miki." Dan tabbas ta sani Maryam ɗiya ce wadda kowace uwa ke fatan samu. Matsalar ta kuma sai ta ce za ta yi mata wa'azi shi ke haɗa su. Daga nan ta sa Zahira ta kawo musu abinci suka ci. Cikin ikon Allah Saifuddin sun sauka a garin Abuja. Bayan kwana ɗaya suka bi jirgin da ya kawo su garin Gombe. Farin ciki da murna a gurin wannan ahali ba zai misaltu ba. Inda duk ahalin suka taru aka haɗa walima ta murnar dawowar Saifuddin din. Aka ci aka sha cikin nishaɗi tare da san barka. Bayan kowa ya watse suna zaune suna ɗan taɓa hira. Cikin kula Hayatuddin ya kalli Hamman nashi a hankali ya ce, "Hamma Saifuddin, lokacin baccin ka yayi fa." Kan shi ya gida alamun to, kana ya kalli ummin nashi da ƙannan nashi kana ya ce, "Bari in je in ɗan yi wanka kana in yi bacci." Duk cikin yanayin nuni yayi maganar. Fahimta hakan ne yasa suka ce to. Ganin ya juya akalar wheelchair ɗin shi ya nufi ɗakin shi da aka gyara mishi kuma aka nuna mishi tun kafin ya dawo. Daga kai tsaye na falo. Ummi ce ta kalla Hayatuddin tare da cewa, "To kuma kana zaune?" Gyara kwance shi tare da cewa, "Ummi, ai da kanshi yake yi wa kanshi komai. Ruwan wanka kuma Addarama ta haɗa mishi." Kusan a tare suka ce, "Har wankan?" Kai ya kiɗa musu tare da cewa, har da sanya kaya da shirya kanshi da komai da komai yana wa kanshi. Wannan labari ya yi matuƙar sa su cikin tsananin farin ciki.
Shi ko Saifuddin yana shiga falon nashi, wani sassan ya ajiye zuciya ya dire. Bayan ya yi wanka ya shirin bacci, zuciyarsa cike da tunanin Zaliha. Ya gangaro da wheelchair ɗinsa daidai saitin gadon, ya samu ya daidaita ya kwanta bisa gadon. Ya sha juyi kafin ya samu da kyar bacci ya ɗauke sa. Ko a cikin baccin nasa kyakkyawar fuskar Zaliha ita ce ke zuwan masa, inda ya baccin cikin wani irin shauƙi. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 22. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.